Taƙaice.
Wane ƙalubale masu kiɗan gurmi suke fuskanta a yanzu suke shirin rushewa a daina ganin su? Masu kiɗan gargajiya ma.
Ƙalubalen da masu kiɗan gargajiya suke gashi nan da jama'a ba sa yi da su.
Gaskiya ne.
Ko? Ka fito da kayan sana'a ka je gun mutum ma wani kallon banza ma zai maka.
To me kake gani idan yanzu aka ce kiɗan gargajiya ya shuɗe? Me kake ganin?
A to shikenan, tunda ya shuɗe shikenan, ba sai a bar da mutane da haukansu ba.
To ku akwai wani mataki da kuka ɗauka don raya abun da shi kai ma ai daga cikin irin wannan ɗin baka reni wani ko ka wayar da shi kan cewa kiɗan gargajiyan yana da da sai bayan baka nan kuma kaga shi sai ya ɗora.
To ai yanzu misali To ai misali ga matakin guda ɗaya.
Kada abun ya shuɗe gaba.
Yanzu kaga kamar wannan yaro ne ya zo. Sai yanzu ya ce zai bi ni zan rufa ma guri. Abin da za a je a ga iyayensu ma zan lalata shi. Zan koya mai kiɗa. To amma da zai ɗebi kuɗinsa kuma ya je ya siyo kayan disco. Ba za a je a ga iyayensa.
Ba za a je. To a taƙaice, wane kira za ka yi wa gwamnati domin ta shigo cikin al'amarinku kada kiɗan gargajiya ya ruguje?
Eh to ita ma tana da tata rawarta. Tunda yanzu misali yanzu ai gashi ko taro da ake na siyasa. Idan makaɗa kun kai ku 30 kuka je, sai an ce kowa ya shigo yi. Kamar misali yanzu Abba ne gwamnan Kano. Ko ba haka ba ne ko? Sai aka ce to ga makaɗan gargajiya sun zo.